Da haka tunda Najeriya ta haɗa mu, mu ba za mu iya koran ku ba, ku ba za ku iya koran mu ba. Da haka shikenan za mu zauna, da haka dole ne mu kawance, mu abota, mu zauna lafiya. To haka Qur'ani ya ce? Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Masussuka, Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idan ƙasa ta haɗa ku da arna, idan wurin zama ya haɗa ku da waɗanda ba su yi imani ba, to in za a yi jihadi ta kansu za ku fara. Qatilul ladina yalunakum. Allah cewa yi in wurin zama ya haɗa ku da arna shikenan ku yaƙe su. Sake jan ayar manaji.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم.
Qatilu. Tsaya tsaya. Masu suka kaji? Ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina
قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Shi Allah cewa yayi ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idan wurin zama ya haɗa ku da kiristoci arna waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, suka ce Allah guda uku ne, ko suka ce Annabi Isa shine Allah, idan Najeriya ta haɗa ku ko Kamaru ta haɗa ku ko Ghana ta haɗa ku, to qatilu. Allah ya ce kawai ku ɗauki makami ku afka musu da yaƙi. Wannan shine Qur'ani zalla kenan. Idan ka ji ana kawo wasu sharuɗa ana cewa a'a ba fa wai kawai don kuna zaune da arna shikenan a ɗauki makami a afka musu da yaƙi ba. Idan ka ji ana kawo waɗannan sharuɗan duka daga sunnar Manzon Allah ne, daga hadisan manzon Allah ne. Amma in Qur'ani zalla za a yi to shine ainihin ta'addanci. Idan za a yi Qur'ani zalla ba tare da fassarar manzon Allah ba, in za a yi Qur'ani zalla ba tare da an koma ga sunnar Manzon Allah don a fahimci ayoyin Alƙur'ani ba, to za a ɗau makami ne. In ƙasa ta haɗa mu zama da Kiristoci, za mu ɗau makami ne kawai mu afka musu da yaƙi. Ka ji ainihin Ƙur'ani zalla. Amma ka ji ana cewa a'a ba haka ba ne, sai akwai sharuɗa kaza, sai an samu sharaɗi kaza, ai shi jihadi yana da sharuɗa, sharuɗansa su ne kaza, guda kaza ne, sai da kaza, sai da kaza, sai da kaza, ba a yaƙi sai da tuta, sai da shugaba, sai da izinin shugaba, sai da kaza, sai da kaza. In ka ji ana kawo waɗannan sharuɗan duka ana kwaso su ne daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ta ya za a samu zaman lafiya kenan? Menene zai tabbatar da zaman lafiya? Wanda ya ƙaryata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kira zuwa ga zaman lafiya ko yana kira zuwa ga ta'addanci? Wanda yana kira zuwa ga ta'addanci ne.
الذين
Qatilul ladina la yu'minuna billahi qatilul ladina
ولا باليوم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Masussuka, idan za a yi Qur'ani zalla to ko kwana ɗaya ba za a taɓa yi lafiya ba a Najeriya. In za a yi Qur'ani zalla to ba za mu iya yin awa ɗaya ba a Najeriya lafiya. Abin da ya sa ka gan mu lafiya a Najeriya saboda ana fahimtar Qur'anin ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma idan Qur'ani zalla ne, Allah cewa yayi qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Allah ya ce duk wanda kuka tarfa bai yi imani da Allah ba da ranar lahira, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta, wala yadinuna dinal haqi, ba sa yin addini na gaskiya, addinin musulunci, min allazina utul kitaba, cikin kiristocin nan na Najeriya, min allazina utul kitaba, cikin kiristoci da Yahudawa. Allah ya ce min allazina utul kitaba hatta yu'tul jizya, hatta yu'tul jizya ta'ayyadu wa hum sagirun.
عن يد وهم صاغرون.
Za ku yaƙe su har sai sun zo sun ba da jizya, sai sun biya kuɗi. Yanzu daga masallacin nan ni da Arafa da mun fita, duk inda muka ga Kirista, idan Qur'ani zalla fa za a yi, idan Qur'ani zalla za a yi masussuka, to shine za a gusar da zaman lafiyar al'umma. Da ka gama a Najeriya, har uwarka ta auri ubanka, har uwarka ta samu ta haife ka, har ka taso, har aka kai ka makarantar allo, din Najeriya tana tsaye bata wargaje ba. Masussuka, aka kai ka makarantar allo, kai karatun allo, har ka haddace Alqur'ani, din Najeriya ana zaune lafiya.
Najeriya bata tarwatse ta yi bindiga ba. Duk abin da ya jawo haka shine al'ummar musulmi suna kan cewa ba za a yi aiki da ayar Qur'ani ba sai an koma an tuntuɓi ma'anarta a wajen sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ji abin da fa ya zaunar da mu lafiya har kai wayo, har aka yi ma kaciya, aka kai ka makarantar allo, kai bara ka haddace Alqur'ani, har ka dawo kai ko dago, har ka samu riga ka sa hula, ka zo yanzu ka tafi wajen Kiristoci kake musu maganar cewa kana ɗauke da da'awar Qur'ani zalla. Ina Qur'ani zalla masu suka ana? Ina Qur'ani zalla? Ai abin da ya ja muka zauna lafiya shine ayoyin Qur'anin nan an ce mana ba a fahimtar su da ka.
Gaskiya ne.
Ba kawai aran ba zan ajiye ya dinga jawo min ayoyin ina auna ayoyin yadda na ga dama ba. Ba fassarar turmi ake wa ayoyin Alqur'ani ba, sai mun koma mun jiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aiki da ayoyin nan a aikace.
Gaskiya ne.
Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbansa ma'anar waɗannan ayoyin. To kaga kenan menene ya zaunar da Najeriya ta zama Najeriya kuma lafiya? Me ya zaunar da Najeriya lafiya?
Shi ne wannan.
Eh? Eh?
Haɗawa da hadisan manzon
Da aka fahimci ayoyin Alƙur'ani ƙarƙashin hasken sunnar Manzon Allah. Shine har uwarka ta iya zama ta ciki wata 9, har aka kai ta asibiti ta iya samun dama ta shiga layin naƙuda ta haife ka, har kai wayo aka kai ka makarantar allo. Din Najeriya tana nan lafiya, akwai Kiristoci akwai Musulmi, amma ba abin da ya faru. Saboda tun wancan lokacin ba a yadda a fahimci ayoyin Qur'ani ba sai hadisan manzon Allah sun haska.
Gaskiya ne.
Sai hadisan manzon Allah sun haska. Shine har aka samu lokacin da aka yi wa mahaifinka yi wa mahaifiyarka ciki ta haife ka, har aka ka girma har kai wayo. Ka gane masu suka? Saboda ba Qur'ani zalla ake ba, da Qur'ani zalla ake yi da Najeriya ba ta yi awa ɗaya ba. Da an taɓa yin Qur'ani zalla a Najeriya, kai ma ɗan iska ne, kai ma ƙarya kake yi, kai ma ba Qur'ani zalla kake ba, kai ma ba Qur'ani zalla kake ba. Domin da Qur'ani zalla kake yi, da ban ga me ya kai ka wajen 'yan Tijaniya ba.
Gaskiya ne.
Me zai kai ka wajen ɗan Tijaniya kana da aƙidar Qur'ani zalla? Ga wani ya ce shi ba ma zancen wai sunna ba, shi ya ce a ƙara ma hadda Tijaniya, shi da Qur'ani da sunna da Tijaniya. Kaga shi ya kamata ya zama ma maƙiyinka, shi yafi nisa da kai, shi yafi nisa da kai sama da wanda ya ce Qur'ani da sunna. Mu ya kamata a ce ka ma zo wajen mu, saboda kana ganin matsalar mu da kai sunna ce kawai, ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To akwai wanda shi ɗan Tijaniya matsalarsa da kai masussuka abu biyu ne. Baka yadda da sunna ba, ɗan Tijaniya ya ce ya yadda da sunna. Baka yadda da Tijaniya ba, ɗan Tijaniya ya ce ya yadda da Tijaniya. Kaga matsala biyu kuke da ita kai tsakaninka da ɗan Tijaniya. Shi kuma Kirista bai yadda da Qur'anin naka ba, bai yadda da Tijaniyar da Qadiriyar da duk waɗannan mahaukatan da suka rako ka ba, duk bai yadda da ku ba. Kaga shi yafi nisa. Kaga da gaskiya ne sai ka zo wajen mu sai mu tattauna da kai, tunda matsalar mu ɗaya ce, shine sunna mu da kai.
Gaskiya ne.
Mu da ɗan tatsi ne da masussuka, me matsalar mu?
Sunna.
Sunna, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga matsalar mu ita ce simple. Zo mu tattauna da kai, ya kake gudun mu kake tafiya wajen Kiristoci? Ya kake gudun mu kake tafiya wajen yan Tijaniya waɗanda sun fi nesa da kai?
Gaskiya ne.
Saboda su wajen kilomita 100 nawa ne tsakaninku da su? Su daga sunnar ma sun ƙara nausawa sunan wani abu Tijaniya. Amma su suka zama abin nan ɗinka, mutanenka. Amma masu kiranka zuwa ga imani da maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan su ne abokan gaba, su kake ɗaukar duk wata magana mai zafi kana yaɓa musu. To abin da zaka sani masu suka shine, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ba dan ayoyin Alqur'ani muna fahimtar su ƙarƙashin hasken hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to wallahi tallahi da babu wani kai da Najeriya gaba ɗaya bata iya yin kwana ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Aya ɗaya in aka ɗauko aka yi mata fassarar turmi ta isa ta tarwatsa Najeriya gaba ɗaya.
Sosai.
Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi
من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد
min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Wa qalat al yahud yadullah wa qalat al yahud Uzair ibn Wa qalat al yahud Uzair ibn Allah wa qalat an nasara masih ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahumullahu anna yufakun.
الله. المسيح بأفواههم من قبل.
Ina fata muna fahimta. Aya ɗaya idan aka ɗauko cikin Alƙur'ani, to billahi allazi la ilaha illa huwa ba za a wayi gari ba zuwa gobe. Inda za a ce musulmi su tashi siwa wannan ayar fassarar turmi ba ƙarƙashin hasken hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to da ba a zauna da kiristoci lafiya ba. Masussuka, abin da ya sa ka gamu muna zaune a Najeriya lafiya, muna zaune da kiristoci lafiya, muna zaune da kowa lafiya, Najeriya tana zaune lafiya, har aka iya haifar ka, har ka girma, har ka samu ka sai riga da hula da mota ka taho Kano. Abin da yasa haka ta faru shine a Najeriya an yadda da musuluncin da ake fahimtar ayoyin Alƙur'ani ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa aka samu zaman lafiya. Ka gane masussuka? Shi yasa aka samu zaman lafiya. Ina fata muna fahimta. Da haka mu ƙarasa magana da muke, za mu koma za mu danna masussukan ku ji amsoshin da za mu bashi. Allah ta'ala daga cikin matsayar ayoyin Alƙur'ani da Allah ta'ala ya nuna mana cikin littafinsa cikin Ƙur'ani game da Kiristoci shine Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa babu waɗanda suka yi wa Allah ta'addanci, suka faɗi magana ta zagin Allah da ɓatanci ga Allah irin abin da Kiristoci suka faɗa.
Gaskiya.
Allah ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه.
A'a, laqad ji'tum.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allah ta'ala ya bayyana munin aƙidar Kiristoci da girman wannan magana da suke faɗa suke jingina wa Allah, cewa da suke Allah yana da ɗa, Allah ya haihu. Wannan shine zagi da aka taɓa yi wa Allah, zagi da ba taɓa yi wa Allah irin wannan zagin ba. Babu wanda ya taɓa zagin Allah irin zagin da Kiristoci suka yi masa.
Gaskiya.
Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, sun yi wa Allah mummunan zagi, sun ce Allah ya haihu. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an iddan, kun zo da muguwar ashar, kun yi wa Allah mugun zagi. Laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati, wannan ashar din da Kiristoci suka yi wa Allah, kusan sama ta kusa tsatsagewa, watan shaqqul ardu, ƙasa ta kusa tsatsagewa ta dare, wata khirul jibalu hadda, duwatsu suna ƙoƙarin rugurgujewa su rushe saboda girman zagin da suka ji Kiristoci sun yi wa Allah. Waɗannan manya-manyan halittu sun shiga cikin damuwa, sun shiga cikin fargaba da tsoro da suka ji Kiristoci sun zagi Allah irin wannan mummunan zagi. To haka wanda yake kan Ƙur'ani zalla shine zai je ya rungumi Kiristoci, shine zai je ya rungumi Kiristoci su zama abokansa, aminansa, masoyansa, suna ƙaunarsa yana ƙaunarsu. Wa may yatawallahum minkum fa innahu Minhum.
minhum.
Wannan shine Qur'ani zalla. Qur'ani zalla shine ka tafi wajen Tijjaniya, Qur'ani zalla shine ka tafi wajen Kiristoci. Duk wannan Qur'ani zalla ne? Duk wannan rungumar Kiristoci yana cikin Qur'ani zalla? Rungumar 'yan Tijjaniya da 'yan Qadiriyya duk yana cikin Qur'ani zalla? Duk wannan yana cikin Qur'ani zalla? Jama'a, wannan gabar da muke magana, ku tsaya ku fahimce ta. Shine maganganun da Qur'ani yayi akan Kiristoci na bayyana muguwar aƙidarsu da munin aƙidar tasu da kafirta su da tsine musu da bayanin cewa wannan aƙida tasu aƙida ce mai muni, su daina. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq.
إنما
Innama al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min fa aminu billahi wa rusuli wa la taqulu thalatha intahu khairan lakum innama Allahu ilahu innama Allahu ilahun wahidun subhana an yakuna lahu waladun lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah.
وكلمته ألقاها إله واحد.
Yan uwa, waɗannan ayoyin da makamantansu cikin Alƙur'ani da suke nuna matsayar Ƙur'ani akan Kiristoci da hukuncin da Ƙur'ani yayi wa Kiristoci da su wane ne Kiristoci a wajen Ƙur'ani da kallon da Ƙur'ani yake wa Kiristoci, Duk wannan ba wai yana nufin mu ɗauki makami mu ji inda muka ga Kirista mu kashe shi mu kwashi dukiyarsa ba. Saboda ayoyin gabaki ɗayansu ba a iya fassara komai cikinsu sai an koma wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi da Allah ya saukar wa Ƙur'anin. Ba wanda yake da hurumin ya fassara aya ɗaya cikin Ƙur'ani sai ya koma yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da ita, yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki da ita, yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa. Da haka waɗannan ayoyin gabaki ɗayansu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fassara su, sun bayyana mana ma'anoninsu. Shine ba wai rashin zaman lafiya ayoyin suke nufi ba, ba wai ayoyin sun ce a yi ta'addanci akan duk wanda ba musulmi ba mai masa ta'addanci. Wa ya nuna mana haka? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da za mu yi Qur'ani zalla, da me zai faru?
Ta'addanci.
Da me zai faru?
Ta'addanci.
Da sai mu zama 'yan ta'adda. Faman i'tada alaikum
fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum.
Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum fa in qataluukum Faqtuluhum.
faqtuluhum. ذلك.
Amma kowa ya sani a Najeriya ba irin ta'addancin da Kiristoci ba sa mana, musamman Kiristocin Arewa. Ba irin ta'addanci. Kowa ya san Kiristocin Najeriya 'yan ta'adda ne, kowa ya san azzalumai ne, kowa ya san ba su da adalci, kowa ya san 'yan ta'adda ne. Tarihi na arewacin Najeriya yana adane da irin ta'addanci daban-daban da Kiristocin Najeriya suka yi mana, ko Kiristocin arewacin Najeriya suka yi wa musulmi. Amma da ke mu musulmi ba 'yan Ƙur'ani zalla ba ne, mu ba ma fahimtar Ƙur'ani sai mun koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da irin ta'addancin da kuke mana, abin da kuka yi mana a Jos ko kuke mana a Jos, abin da kuka yi a Zangon Kataf shekaru da suka wuce baya, irin kashe-kashe da ta'addanci da kuke wa musulmi a abin nan ɗin nan kudancin Kaduna da wurare daban-daban, da an rubuta wannan tarihi ya rubuta ya ajiye. Da mu 'yan Ƙur'ani zalla ne akan aƙidar masussuka muke, kuma da gaske ɗin Ƙur'ani zalla ɗin muke yi, to billahi allazi la ilaha illa huwa da Najeriya ba ta yi kwana ɗaya ba. Kiristoci, bari gaya muku gaskiya, abin da ya ba mu saiti kuka gan mu muna zaune lafiya da ku har kuna yi mana ta'addanci ba tare da wato mu ma mun zama 'yan ta'adda irin ku ba, wallahi tallahi hadisan manzon Allah ne suka saita mu. Duk abin da kuka gani na zaman lafiya a arewacin Najeriya, duk musulmin da kuka gani yana kan matakin zaman lafiya da wanda ba addinin su ɗaya ba, billahi allazi la ilaha illa huwa hadisan manzon Allah ne suka saita shi. Amma da babu sunnar Manzon Allah, da babu hadisan manzon Allah, to billahi allazi da Najeriya ba ta yi awa ɗaya ba. Da ba wani kirista da ya isa ma ya zo yayi wani zagaye a nan arewacin Najeriya, ƙarya kake. Wallahi da ba wani kirista da ya isa. Da Qur'ani zalla ake yi. To amma Qur'anin muna fahimtar sa ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kuka ganku da shaguna a Sabon Gari har muna zuwa mu saya a wajen ku ko ku zo ku saya a wajen mu. Shi yasa kuke iya yin bacci ku zo Sabon Gari ku sha giya ku yi iskanci ku yi duk abin da kuke yi ku ce Allah yana da ɗa, kuma a cikin jihar Kano kuka ga ba wanda ya zo ya kawo muku farmaki, ba waɗanda suka ɗau makami suka ce bari a yi muku ta'addanci, saboda ba Qur'ani zalla muke yi ba. Da Qur'ani zalla muke ba ku isa ku shigo nan jihar Kano ku ce Allah ya haihu ba.
Gaskiya.
Da kun ci ubanku.
Ƙwarai da gaske.
Kun gane Kiristoci? Da Qur'ani zalla ake yi da ba ku isa ku yi wannan ba. Abin da yasa ku ga Najeriya tana zaune lafiya. Kun gane? Kiristoci arnan Najeriya. Abin da yasa ku ga Najeriya tana zaune lafiya, musulmi duk inda ka same shi to dan zaman lafiya ne, bai yadda da tashin hankali ba, bai yadda da ta'addanci ba. Abin da yasa ku ga haka shine musulmin Najeriya gaba ɗaya sun yadda ba a fahimtar Qur'ani sai da hadisan manzon Allah. Kun gane? To shi yasa kuka ga mu ana zaune lafiya. Shi yasa kuka ga mu da ku muna zaune lafiya. Imam al-Bukhari shi ya rawaito hadisi cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa. Abdullahi Ibn Umar ya ce man qatala mu'ahadan ko mu'ahidan lam yarah ra'ihatal janna wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je yayi ta'addanci ga kiristan da yake zaune tsakiyar musulmi wanda aka bashi aminci Aka yadda ya zauna, gwamnati ta bashi takarda, yana da lasisi, yana da takarda, yana da damar ya zauna, gwamnati ta san da zamansa. Wani musulmi ya zagaya ya yi masa ta'addanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je yayi wa kiristoci ta'addanci a Sabon Gari ko Ƙofar Ruwa, ina ba da muna fahimta, ko ina a duniya in ka je kai wa kiristoci ta'addanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba bare ka shige ta.
La ilaha.
Aljanna kuma ana jiyo ƙanshinta idan kana tsakaninka da aljanna tafiyar shekara 40 ake fara jiyo ƙanshin aljanna. Duk wanda ya je yayi ta'addanci ga arnan da aka bawa aminci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai jiyo ma ƙanshin aljanna ba bare ya shige ta. To kaga ku kiristoci wawaye ne, ku wawaye ne kiristoci, ba ku da hankali. Mu za ku zo ku tambaya, tunda dai ba ku san musulunci ba, ba ku da ilimin addinin musulunci, to bai kamata Masussuka ya zo ya magana ku yadda ba, ku fara tambayar mu.
Gaskiya ne.
Wannan abin da Masussuka yake cewa Qur'ani zalla, idan wannan aqidar ta tabbata Qur'ani zalla, to billahi allazi la ilaha illa huwa za ku kwashi kashin ku a hannu.
Ƙwarai da gaske.
Arne ɗaya a arewacin Najeriya billahi lazi bai isa ya je ko ina ba in aqidar Masussuka ta kafu. In aqidar Masussuka ta kafu cewa Qur'ani zalla, wallahi tallahi kiristoci za ku ba da labari, za ku gaya wa 'yan garinku. Abin da yasa kuka ganku kuna zaune lafiya, kuna kasuwanci da arzikinku da gidajenku da motocinku da 'ya'yanku da makarantunku da dukiyoyinku a tsakiyar musulmi a jihar Kano, kuna zaune lafiya, ku wayi gari ku je coci ku ce Allah ya haihu, matanku suna yawo da ɗan siket suna iskanci, kuna yawo a titi kuna shan giya kuna iska, ba abin da ba kwa yi a tsakiyar jihar Kano. Wallahi abin da yasa kuke yin haka saboda wato mun yi imani da hadisan manzon Allah, ba iya Qur'ani ba. Da iya Qur'ani muka tsaya muka karyata hadisan manzon Allah, Kirista ɗaya da zai yawo arewacin Najeriya babu shi. Da haka aqidar da Masussuka yake kira zuwa gare ta, aqida ce da za ta haifar da ta'addanci, aqida ce da za ta haifar da tarzoma. Shine yana so a ce ayoyin Qur'ani ga sunan kowa ya ɗauka ya musu fassarar da ya ga dama, ba wai hadisan manzon Allah ne za su fassara ayoyin Qur'ani ba. Da haka ku kiristoci, kuna ji na kiristoci, ni abin da ina gaya muku ina tausayin ku. Wannan taimakon da kuke ganin wai Masussuka shine masoyinku, wallahi Masussuka ba masoyinku ba ne kiristoci, Masussuka makiyinku ne. In Masussuka ya kafa aqidar Qur'ani zalla, to ku ne za ku ci ubanku fa kiristoci, ku ne za ku ga wa 'yan garinku. Saboda idan musulmi suka ce ba su yadda da hadisan manzon Allah ba, Qur'ani zalla, to ko awa ɗaya ba za ku yi ba arewacin Najeriya, duk za a tattara muku kayan ku, za ku ga yadda za ta karki. Saboda inda aka ce za a yi Qur'ani zalla, to ta'addanci za a yi. Abin da yasa kuka ga musulmi suna son zaman lafiya ba sa ta'addanci shine saboda musulmi sun yadda da me?
Qur'ani da hadisi.
Da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sun haɗa duka biyu.
Ku gane kiristoci? Ku gane? Ku gane Masussuka ba masoyinku ba ne. Waɗanda mu da muka ce mun yi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mu ne ambassadors of peace, mu ne muke kira zuwa ga zaman lafiya. Saboda kun ga waɗannan hadisan manzon Allah da Masussuka yake karyatawa, su ne kawai suke saita musulmi, suke wato kiran musulmi zuwa ga zaman lafiya, suke hana musulmi ta'addanci, suke kama hannun musulmi su nuna masa yadda zai fahimci ayoyin Qur'ani. Amma ana kafircewa hadisai, to ta'addanci za a koma. Ana cewa Qur'ani zalla, to ta'addanci, musulmi za su zama 'yan ta'adda ne. Kun gane? Kun gane? Jama'a a yi haƙuri da musulmi da kiristoci, ku yi haƙuri. Ina fama da mura kuma ta ɗan matsa min, to shi yasa kusan wato a abin nan ɗin karatun namu gashi nan da yanda muke kawai ƙarfin hali dai muke so
Gaskiya.
mu isar da saƙon. Abu Nu'aym a cikin littafinsa Al-Hilya ya kawo wata kissa, ko da malaman hadisi sun ɗan yi magana kan isnadin, sun ɗan yi magana kan isnadin ita wannan kissa ɗin, amma dai a jumla za a iya kawo ita wannan kissa ko da ababi ne na isti'nas. Abin da kissa take cewa shine Ali ibn Abi Talib lokacin da yake amirul mu'minin, wato shugaban musulmi na duniya, shugaban musulmi na duniya gaba ɗaya, an samu shugaban musulmi na duniya gaba ɗaya, lokacin da yake shugaban musulmi na duniya gaba ɗaya, sai abin nan ɗinsa, wato dir'uhu, sai silkensa ya faɗo daga kan raƙumi. Sai wani Bayahude ya tsinci wannan silke na Ali ibn Abi Talib. Sai Bayahudan ya tafi da wannan silke a matsayin wato nasa ne. Sai Ali ibn Abi Talib ya ga wannan silke a wajen Bayahude, sai ya kai shi ƙara wajen alƙali musulmi Shuraih ibn al-Haris, wato abu abin nan, wato Abu Umayyah al-Kindi. Abu Umayyah al-Kindi shine alƙali, sahabi ne radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. To sai aka ce Aliyu ibn Abi Talib yana amirul mu'minin, shine shugaban musulmin duniya gaba ɗaya, shugaban musulmin duniya gaba ɗaya. Alƙali ya ce masa, ina hujjarka, ina dalilinka cewa wannan silken naka ne? Shi bai huda ya ce ga silke a hannuna, da haka nawa ne. Sai aka ce wa amirul mu'minina, shugaban musulmin duniya duka, aka ce kawo hujja. Sai ya ce ga shaida, ya ce ga ɗansa zai yi shaida. Sai alƙali ya ce ba zai karɓi shaidar Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib ba. Sai alƙali ya ce wannan silken ba Yahuda ya ɗauki silken nan ya tafi da shi. Ba Yahuda ya ɗau silke ya tafi da shi. Bayan ya tafi sai ya dawo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan ba Yahuda ya musulunta. Ya ce ku waɗanne irin mutane ne, shugabanku na duniya gaba ɗaya, ni da shi mu je gaban alƙali, a ƙarshe wato alƙali ya hukuncin cewa wannan abu da muke faɗa a kai ya hukuncin nawa ne, bayan ni ne da bani da gaskiya. Wato wannan abu da ya faru ya sa wannan bai Yahude ya yi imani.